Assalamu alaikum masu sauraro. Idan kuna biye da mu, muna cikin littafin nan mai suna Taskar Ajali, littafi na 5, wanda mun karanta muku babi na 17, wanda idan ba ku manta ba, babi na 17 ya ƙare ne a inda jarumi Darusi yake cewa, "Yanzu zan je na taimaki sauran 'yan uwan naki." To a nan babi na 17 ya ƙare. Yanzu mu shiga babi na 18 kenan. Taskar Ajali, littafi na 5, babi na 18. Yanzu zan je na taimaki sauran 'yan uwan naki. Ko da gan faɗin haka, sai jarumi Darusi ya miƙe tsaye ya tafi inda Yazirina ke kwance, ya shiga gyara mata karayar da ke ƙafarta. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ya ɗaura ƙafar da karare, ya shafa mata wani magani na musamman, sannan ita ma ya tofa mata addu'a. Daga nan sai kuma ya miƙe tsaye ya koma kan Mujahid, ya yi masa duk irin taimakon da ya yi wa Salira da Yazirina. Bayan ya gama yi masa komai tsaf, sai ya dube shi ya ce, "Ɗazu ka ce na ƙi na taimake ku, ko na taimaki Salira, har kana cewa ko na kamu da sonta ne ko? To yanzu kuma me za ka ce, tun da gashi na yi muku duk irin taimakon da na yi mata, kuma ka gane cewa na fara taimakonta ne saboda halin da ta shiga ya fi naku haɗari?" Wanda sai zanen a zancensa, sai kunya ta kama Mujahid, ya ɗan sun da kansa ƙas yana sosa ƙeya, ya ce, "Ka gafarce ni ya kai jarumin jarumai, hakika zargi na kawai ya sa na faɗa haka." Da jin haka sai Darusi ya miƙe tsaye daga gaban Mujahid, ya juya masa baya, sannan ya ce, "A addini na zargi haramun ne ko da ya zama gaskiya, don haka sai ka kiyaye." Darusi ya dubi Salira, Yazirina, sannan ya juya ya sake duban Mujahid ya ce, "Duk ku ukun ba za ku iya ci gaba da tafiya ba a cikin halin da kuke ciki yanzu, aƙalla sai kun yi jinya ta kwanaki 20. Kun ga kenan kwanakin tafiyar mu sun ƙaru." Ko da jin wannan batu, sai hankalin su Salira, Yazirina da Mujahid ya dugunzuma ainun. Salira ta dubi Darusi, ta buɗi baki cikin matuƙar ƙarfin hali ta ce, "Ya kai wannan gwarzon jarumi, yanzu babu yadda za a yi mu ci gaba da tafiya a haka, in ya so mu ci gaba da jinyar jikinmu a kan hanya? Ka sani cewa zamanmu a waje ɗaya yana da matuƙar haɗari, saboda duk sa'ad da ka gusa daga kusa da mu, masu farautar mu za su iya bayyana su kashe mu domin su raba mu da taswirar zuwa kogon Taskar Ajali." Kwadan Salira ta zo nan a jawabinta, sai jarumi Darusi ya yi murmushi ya ce, "Da izinin Allah babu abin da zai same ku a tsawon zaman da za mu yi. Ina so ku tuna cewa a halin yanzu fa doki ɗaya ne jal da ya rage mana, tunda aljana Marwisa ta kashe naku dawakan. Ta yaya za mu ci gaba da tafiya da doki ɗaya kuma a cikin yanayin da kuke, musamman ma Salira wacce ko zama akan dokin ba za ta iya ba? Ko za ta iya fara zama ai sai da cikar kwana 7, kuma ko ta fara zama ba za ta juri daɗewa zaman akan doki ba." Kwarajin wannan batu sai duk su ukun suka jinjina kai alamar cewa sun gamsu da abin da ya faɗa, amma sai Salira ta kuma buɗe baki ta ce, "Na amince mu yi kwanaki 7 muna jinya a nan. A ranar kwana na 7 ne ni da Yazirina sai mu hau dokinka. Mujahid a matsayinsa na wanda ya ƙare a hannu zai iya taka ƙafarsa ya yi tafiya, kai ma haka. Idan kun gaji da tafiyar ƙafa za mu iya tsayawa ku huta, sannan mu ci gaba da tafiya. Hankalinmu zai fi kwanciya idan ka amince da wannan tsari da na zo maka da shi." Kwarajin wannan batu sai jarumi Darusi ya kawo goron numfashi ya ajiye, sannan ya ce, "Hakika wannan shawara da kika zo da ita za ta yiwu, to amma kuma akwai 'yan matsalolin da za mu iya fuskanta waɗanda za su zamo tamkar mun yi gudun gara ne mun tarar da zago." Tarab sai Yazirina ta tar numfashinsa ta ce, "Babu matsala, za mu iya jurar duk irin matsalar da muke fuskanta." Da jin haka sai Darusi ya gyaɗa kai ya ce, "Shikenan, tunda kun aminta da hakan, yanzu abu na farko da za mu yi shine mu ɗauke gawar wannan aljana mu kai ta can nesa mu ƙone ta yadda warinta ba zai dame mu ba ko ya dami sauran halittun da ke cikin dajin nan. Bayan nan kuma sai mu shiga cikin wannan kogon dutse na wannan aljana mu caje shi, mu tabbatar da cewa babu wani mugun abu a cikinsa domin mu zauna a cikinsa. Ko da jin wannan batu.
Sai Salira ta ce, "To yanzu in ban da abinka, ta yaya mu da muke a nakasce za mu iya taya ka wannan aiki?" Darusi ya murmushi ya ce, "Ai dama ba cewa na yi sai kun sa hannu ba a cikin wannan aiki, kawai dai ina sanar da ku ne yadda ya kamata a yi." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Darusi ya je ya ɗauko wata doguwar igiya a cikin jakar guzurinsa wacce matafiya ke amfani da ita wajen hawa duwatsu da tsaunuka masu tsawo. Ya haɗa gawarwakin dawakan a waje guda game da gawar aljana Marwisa, ya ɗaure su tamau. Kawai sai ya kama igiyar da hannu ɗaya ya ja gawarwakin duka a ƙas ya nufi wani ɓangare daban na dajin. Yana cikin tafiya ne ya tsaya cak, kawai sai ya dawo da baya ya baro mushen gawarwakin a can gaba. Ya zo gaban su Salira ya tofa wata addu'a, sannan ya dube su ya ce, "Kada ɗayan ku ya kuskure ya ƙetare inda kuke." Ko da gama faɗin hakan sai ya juya ya je ya ci gaba da jan mushen su. Su kuwa su Mujahid sai suka bi shi da kallo kawai cikin tsananin mamaki sai da ya kauce. Ba komai ne ya ba su mamaki ba face ganin irin tsananin ƙarfin damtsen sa. Sun sani cewa inda za su taru duk su ukun ma ba za su iya jan gawarwakin ba uku a ƙasa sai dai da ƙarfin sihirin tsafi, amma gashi Darusi ya haɗa har da ma gawar aljana Marwisa wacce nauyinta ita kaɗai ya ninka na doki guda uku. Nan fa suka yi ta al'ajabi suna tattaunawa akan al'amarin, inda Yazirina ta dubi Mujahid ta ce, "Kai, wai shin anya kuwa Darusi mutum ne?" Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ya bushe da dariya ya ce, "Tabbas Darusi mutum ne kamar mu, yana ci yana sha kuma yana yin duk irin buƙatar da muke yi. Idan ya ji ciwo jini na fita a jikinsa, idan ciwo ya kama shi sai ya yi jinya. To menene bambancin mu da shi? Bambancin shine yana da baiwa da matuƙar ƙarfin damtse, addininsa ba irin namu ba ne, yana da matuƙar haƙuri game da jurewa wahala komai tsananinta domin cika burinsa. Ban taɓa haɗuwa da mutum da ya burge ni ba kamar sa." Ko da Mujahid ya zo nan a zancensa sai Salira da Yazirina suka kamu da tsananin mamakinsa. Yazirina ta ce, "Idan har Darusi yana burge ka, hakan na nufin cewa za ka iya yin imani da addininsa, haka ne?" Mujahid ya yi murmushi ya ce, "Wannan tambaya ba a kaina ni kaɗai take ba, tana kanmu duk mu ukun. Ni na tabbatar da cewa kuma Darusi yana burge ku, ko da kuwa kun tsane shi a cikin zukatanku, amma na sani cewa da sannu za ku ji kuna son sa kafin mu ƙara wannan tafiya. Akwai abu guda da zai faru ya sa dukkaninmu mu yi amanna da shi." Kwarajin wannan batu sai Salira da Yazirina suka dubi Mujahid cikin mamaki. Salira ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Menene wannan abu da zai faru wanda zai sa na ƙaunaci wannan shashashen jarumi? Ka sani cewa na tsane shi kamar yadda na tsani mutuwata, duk da cewa ya ceci rayuwata. Ni kawai ina yin wannan tafiya ne tare da shi bisa lalura saboda yana da matuƙar amfani a gare mu." Sa'ad da Mujahid ya ji wannan batu na Salira sai ya gyaɗa kai ya ce, "Ba zan gaya miki abin da za ki yi ki ƙaunaci jarumi Darusi ba a nan gaba, kuma ina mai shawartar ki da ki ɓoye ƙiyayyarki a gare shi kuma ki yi ƙoƙari ki saisaita zuciyarki a kan ƙinsa, saboda tsananta ƙiyayya ko soyayya abu ne mai haɗari a rayuwa, saboda maƙiyi kan iya zama masoyi kuma masoyi kan iya zama maƙiyi." Ko da gama faɗin hakan sai Mujahid ya miƙe tsaye ya je inda dokin Darusi yake, ya ɗauko battar ruwa ya buɗe ya kurɓa sau biyu, sannan ya juya ya dubi Yazirina cikin murmushi ya ce, "Kina da buƙatar ruwan ne?" Yazirina ta yi murmushi ta ce, "Ina buƙata mana." Mujahid ya nufi inda Yazirina ke zaune domin ya bata ruwa ta sha, amma sai Salira ta kira sunansa ta ce, "Ni laifin me na yi maka da ba za ka yi mini tayin ruwan ba? Ka sani cewa ko don doguwar tafiyar da muka sha kafin mu zo nan da kuma baƙin gumurzun da muka sha da aljana Marwisa, dole ne kowannen mu ya ji ƙishirwa. Idan kuma son da kake yi wa Yazirina ya fi wanda kake yi min, sai ka fara bata ruwan ta sha na gani." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Mujahid, ya kasa gane abin da take nufi. Shi dai ya sani cewa tsakanin ita da Yazirina babu wacce ya furtawa kalmar su a fili, amma kuma ya fuskanci cewa kowaccensu tana son sa amma a baɗini.
Cikin zuciyarsa hankalinsa ya fi karkata zuwa kan Yazirina saboda yana matuƙar tsoron Salira bisa ganin irin tsantsar rashin imaninta da yadda ta mai da rayukan bil'adama tamkar ma na kiyashi. Mujahid ya tsaya yana ɗuru-ɗuru, ya rasa wacce zai kai wa battar ruwan yayin da yake riƙe da battar da lafiyayyen hannunsa. Ɗayan hannun nasa kuwa, sa'ad da Darusu ya gyara masa karayar, ya rataye shi bisa wuyansa da wani farin kyalle mai ƙwari. Mujahid na cikin wannan hali ne suka jiyo sakuwar dawakai da yawa an durfafo bakin wannan kogon dutse daga can nesa. Nan take duk su ukun suka ɗimauce, hankalinsu ya dugunzuma ainun. Mujahid ya rasa abin da ya kamata ya yi, har ya yunƙura zai ruga zuwa gaba ya bar su Yazirina a wajen, sai Yazirina ta daka masa tsawa, ta dube shi da idanunta suka ciko da ƙwalla, ta ce, "Kai Mujahid, ashe dama za ka iya guduwa ka bar ni yayin da ka ga masifa? Ni a tunanina kana so na kamar yadda na kamu da tsananin son ka. Na zaci cewa za ka iya sallama rayuwarka domin ceto tawa, tamkar yadda zan iya sallama tawa don taka. To ka sani cewa tsayuwarka a nan ne kaɗai zai sa ka tsira da rayuwarka, amma idan ka yi taku ɗaya gaba mutuwa za ka yi, tun da jarumi Darusi ya gargaɗe mu akan hakan. Idan ka manta ne, yanzu na tuna maka, kaga kenan na ceci rayuwarka. Yanzu ni ke bin ka bashi a rayuwa, ba zan sake yarda da kai ba har abada face ka biya ni wannan bashi da nake bin ka, wato ka ceci rayuwata." Jin wannan batu sai Salira ta ji wani irin mugun kishi ya turnuƙe ta, har ta buɗi baki za ta ce wani abu sai ga rundunar mayaƙa ta iso dab da bakin kogon dutsen. Aƙalla mayaƙan sun kai su 400,000, kuma dukkaninsu cikin gagarumar shigar yaƙi suke, ɗauke da muggan makaman yaƙi. A gabansu mutum huɗu ne mafiya kwarjini. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewa sarakai ne saboda yanayin shigarsu da kuma kayan yaƙin nasu irin na sarakai ne. Uku daga cikin sarakan fitattu ne a nahiyar, ɗaya kuwa baƙon sarki ne daga wata nahiyar daban, kuma duk ya fi su girman kwarjini gami da ƙira irin ta manyan sadaukai.